إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani cikin wannan wata mai albarka a waɗannan ranaku na Ramadan masu albarka, kuma muna karatun ne domin neman lada da neman albarka na Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin neman sanin ma'anonin abin da muke karantawa, sannan da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. A wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila cikin garin Kano. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna dai cikin Suratul Kahfi. Yau za mu yi karatu na uku a ciki, za mu tashi aya ta 19. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika ba'athnahum liyatasa'alu bainahum. Haka nan muka tashe su ko muka farkar da su daga wannan bacci, liyatasa'alu bainahum, domin su tambayi junansu. Qala qa'ilun minhum kam labistum, mai faɗa a cikinsu ya ce kam labistum, tsawon lokaci nawa kuka zauna cikin wannan kogo? Ƙalu, suka ce labisna yawman aw ba'da yawmin, mun zauna ne tsawon kwana guda ko kuma rabin kwana.
Ko yini guda ko rabin yini. Ƙalu, suka ce, rabbukum a'lamu bima labistum, Ubangijinku shine masani game da tsawon kwanakin da kuka yi ko kwa shekarun da kuka yi, Allah ne masani. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhi ila almadina, ku aika ɗaya daga cikinku da wannan kuɗin zuwa wannan Madina, wato wannan garin. Falyanzur ayyuha azka da'aman, ya je ya duba wani abinci ne mafi daɗi na halal. Falyatikum bi rizqin min, ya zo maku da arzikinsa, ma'ana ya so ya kawo maku. Walyatalattaf, amma ya bi sannu a hankali. Wala yushiranna bikum ahada, saboda kada wani daga cikinsu ya san inda kuke, ya zama cewa in ya je ya san yadda zai dabarar da zai ya so abin da zai so ya dawo ba tare da an gane shi ba, ko kuma mu an gane mu. Innahum in yazharu alaikum, lallai su idan har suka sami galaba akan ku, yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim, za su jejjefe ku ko kuma su mai da ku cikin addinin su. Walan tuflihu idan abada, kuma bayan wannan lokaci ba za ku rabauta ba, ba za ku sami dacewa ba har abada. Duk wanda yake kan addini na bautar Allah shi kaɗai ya koma waninsa, to wannan ya taɓi. Muna ci gaba da ƙissa ne ta Ashabul Kahfi. Karatunmu na farko mun ji wato samari a dunkule ko khulasa na wannan ƙissa. Jiya muka fara bayanin ta dalla-dalla, to ɗorawa ne a yau, kamar yadda Ibn Kasir yake cewa, wato yadda Allah maɗaukaki ya sa masu bacci waɗannan Ashabul Kahfi ɗin, wannan sa masu baccin aya ce daga cikin ayoyin Allah. To haka kuma ya farkar da su bayan wasu shekaru ba tare da wani abu ya sami jikinsu ba, ba tare da wani abu ya taɓa lafiyarsu ba, ko ƙwaƙwalwarsu ko tunaninsu. Wato duk a wannan shekaru da suka yi, kamar yadda muka ji, sun zauna shekara 300, kamar yadda za mu ji nan gaba, 309. Amma duk wannan shekaru da suka yi ba abin da ya same su. Shi ne nan ɗora maganan ne cewa wa kazalika ba'athnahum, haka nan muka farkar da su daga wannan bacci da suka yi tsawon shekara 309. A wannan lokaci Allah ya nuna cewa alamun tashin ƙiyama, bacci da za ka yi kanka ka farka alama ce ta tashin ƙiyama. To sannan su ma nan dogon baccin na shekara 309 alamu ne na tashin ƙiyama. Sannan kuma dan Allah ya nuna darajarsu, suna da wata daraja ta musamman, yasa suka yi bacci bayan an tasa su gaba kashe su za a yi, dole sai sun yi shirka, sai sun bauta ma gumaka, suka ce a'a ba za su yi ba. Sababin wannan suka gudu. Ashe kun ga ana al'akhdhu bil asbab. Idan ya zama za a raba ka da addinin ka, ba za ka miƙa waya ka ce to ai Allah zai kare ka, ka zauna. A'a, sai ka gudu kamar yadda suka gudu daga wurin mutanensu, kamar yadda annabi ya gudu ya bar Makka ya tafi Madina. To haka ake bin sababi, sannan sai a dogara da Allah, ka yi tawakkali da Allah, amma ka bi sababi na ko menene ne. Kunga da suka ce ba za su bi sarki ba akan abin da yake na addini, sai suka fita suka gudu. Kaga wannan riko ne da sababi. Da suka tafi suka shiga kogo, shi ma riko ne da sababi. Da kuma sai yadda suka roƙi Allah, Allah ya karɓa musu addu'a, ya ba su rahama, suka yi kwanta suka yi ta bacci tsawon shekara 309, ba abin da ya same su a jikinsu, a lafiyarsu, a ƙwaƙwalwarsu, a komai. To shine a nan ɗora ƙissar, Allah ya ce to haka nan muka tashe su, liyatasa'alu bainahum, dan su a karan kansu tsakankaninsu su tambayi junansu, eh, kam labistum, tsawon lokaci nawa kuka ɗauka? Sashi ke tambayar sashi. Aga Allah subhanahu wa ta'ala su kansu ya ɓoye masu tsawon lokacin. Ƙalu, sai sashi suka ce, labisna yawman aw ba'da yawmin, mun zauna ne yini guda ko kuma rabin yini. Malamai suka ce saboda sun shiga kogon ne da safe, kuma sadda aka tashe su da yamma. To kawai suka ga kamar sun shiga ne da safe sun ɗan yi bacci, da yamma kuma an tashe su ga sun fito. Yasa kawai ɗan zaman da suka yi zaman wuni guda ne ko kuma kwana guda. Wannan duka yana nuna maka iko na Ubangiji. Idan ya zama kwana shekara 309, amma wanda ya yi ta shi ya ga kamar cewa wuni ya yi, to kaga ashe ya kamata mu ji tsoron Allah. Wasu gani suke ana cewa za a yi tashin kiyama, kai anya ko za a yi, tun yaushe ake ta faɗi, har yau bata zo ba. To daga nan wani sai ya ƙaryata. To nawa ne kwanakin, ko shekara nawa za a yi, tana nan za ta zo. Ita kuma kiyama in ta tsaya an hisabi, in aljannatu wa in nar, nan kuma za a zauna dindindin ne har abada. To kaga me na gaggawa, me na tambayar ka game da tashin kiyama, kana so kai musu. To sunan duk abin da Allah ya anan alamomi ne da suke nuna cewa lallai tashin kiyama gaskiya ne. Su kuma an tashe su don a nuna masu daraja da Allah ya yi masu, kuma a nuna ma mutane na wannan zamanin lallai tashin kiyama gaskiya ne. To da suka yi wannan tattaunawa tsakaninsu, sai da kansu suka ce, ƙalu rabbukum a'lamu bima labistum, Ubangijinku shine masanin kwanaki da shekaru da kuka yi a wannan wato kogo. Kaga ashe duk ilimi in ba ka da shi kana shakka da kokonto, to tattara ka mai da shi ga Allah. Ilimi na gaibi, domin zaman su wannan ilimi ne na gaibi, ba wanda ya sani sai Allah. Sai suka mai da al'amari ga Allah. Amma yanzu ma a san wai shekara nawa suka yi, kwana nawa suka yi, ba shine muhimmin al'amari ba. Kuna ganewa? A jingine tattaunawa yanzu, shekara nawa muka yi, ai sun riga sun yi, wannan ne muhimmin abu. Tun da fa yanzu an tashe su, wata sabuwar rayuwa kuma ta zo. Da can bacci ake, ba yunwa, ba kishi, ba tsugunno, ba komai. To yanzu fa an farka. Tunda kuwa an farka akwai me? Akwai yunwa za ta zo, kishi zai zo, bukata za ta zo. To yanzu mu mai da hankalinmu kan wannan. Shine suka ce, fa ba'asu ahadakum bi warqikum hadhihi ila almadinati. Mu jingina maganar shekaru nawa muka yi waye, yanzu ku aika da ɗaya daga cikin ku zuwa wannan garin. Me zai yi? Falyanzur ayyuha azka da'aman, ya je ya duba wani abinci ne ya fi daɗi, na halal ba na haram ba. Falyatikum bi rizqin min, ya je ya kawo maku mu ci abinci, yanzu shine muhimmin abu. Kun gane? Shine kullum malamai suke cewa kullum ya zama kana da fiqhul awlawiyat. Abubuwa ne gaban ka, ga wannan ga wannan, me yafi muhimmanci? To ka tafi kai wanda yafi muhimmanci, ka watsar da wanda bai da muhimmanci. In ka gama muhimmi sai ka tafi kan wancan, al'ahammu sumul muhim. Ko kuma fiqhul awlawiyat na farko, to yanzu neman abinci a ci shine aham, ba magana fira da tattaunawa shekara nawa muka yi wannan a wannan lokacin bai da wani amfani. To a aika wani, sai aka aika ɗaya daga cikinsu ya je garin nasu. Wannan ke cewa malamai suke cewa yana nuna da garin da kogon ba nisa tsakani, da inda nisa ba za a ce aika shi ya je ya zo da abinci ba. Kaga ba nisa sadda suka fita daga garin da aka ce sai sun bauta ma gumaka suka ƙi, suka shiga kogon ba nisa, amma Allah ya ba su kariya. To shine Allah ke ba mu labari, su wanda suka aika wanda aka aikan sai aka ja mashi kunne, aka ce wale taladdaf, ya bi a hankali, wato ya bi sannu sannu, kada yadda za a ji motsinsa, kar a gane shi, tunda kun riga kun san gudu suka yi, kuma tsammanin da suke har yanzu neman su ake yi. Wa falyataladdaf, ya lallaba ya bi a hankali, wala yash'uranna bikum ahada, kada wani ya ji ya san da inda kuke, wato ya iya Gane inda kuke, balle kuma ya zo inda suke. Kaga duk wannan yana nuna mana yadda musulunci yake da tsari. Kullum wato baka cewa yanzu kaga wato waliyai ne, manyan bayan Allah ne, amma ba su ce bari su dogara da wannan kawai su tafi, in ma an je mutane ba za su gansu ba, kawai bari su shiga haka. Kuna fahimta? Yadda yanzu irin 'yan damfara suke, a ce ai wane waliyin Allah ne, zai ma iya tashi, in ma ya je wuri ba za a gan shi ba saboda walittaka ɗin zai iya. A'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai hijira daga Makka zuwa Madina, barauniyar hanya ya bi, bai bi hanya kai tsaye ba, duk saboda me? Shin Annabi ba zai sami kariya ba ne? Zai samu, amma da a nuna mana yadda sunna take, sai ya bi barauniyar hanya, ya ɗauki masanin barauniyar hanya ɗin, suka yi haya shi wanda zai nuna masu barauniyar hanya inda ba za a gansu ba. To haka su ma suka ce ku lallaɓa ya je ɗan aiken nan ka yadda a ji motsinsa. Duk da imanin can nasu da sun san Allah zai ba su kariya. To haka yake kullum, bai kamata ka auka ma wani abu na fitina da musiba da bala'i kana ganin shi ka ce Allah zai kare ka ba. Yi ƙoƙari ka kauce masa, kuma sai ka dogara da Allah. To haka suka yi, sai innahum in yazharu alaikum, sai in fa suka sami galaba a kan ku mutanen nan, wannan da ya nusa ɗin, su tsammanin su har yanzu yana nan, ba su san cewa zamani an yi shi ya mutu ya tafi, an wani ya tafi, shekara 300, ƙarni nawa kenan? Ƙarni uku. Ya za a yi wannan sarkin rayu? Duk masu gaba da su an gama da su, sun tafi. Gari ma ya zama kamar da za mu ji alamu gari akwai musulmi a cikinsa. Aga amma tsammani suke suna nan wannan azzaliman, ya ce in suka sami dama yarjumukum, za su jejjefe ku. Har yanzu cikin tsoro suke, tunda suna nan kan aƙidar su, ba za su kauce ma abin da suke da shi, Allah kaɗai za su bauta ma ba. Ashe kaga akwai buƙatar su kula da kansu. Aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma su mai da ku cikin aƙidar su, milla addinin su kenan na bautar gumaka. Kaga dukkan waɗannan abubuwa biyu ai ba wanda ake so. Kullum so kake ka rayu ka ci gaba da bauta ma Allah, ba a kashe ka ba ya wannan bautar ta yanke. Kaga bai kamata su je su jefa kansu cikin halaka ba. Sannan balle halaka da tafi kowace, su jefa kansu inda za a raba su da addinin su. Shi yasa sai suka ce walan tuflihu idan abada. Idan ko har suka koma kan wancan addini wanda yake na bauta gumaka, to kuma ba za su rabauta ba, ba za su sami falahi ba har abada. Wannan kaga ana so a gaya mana yadda kissar take kenan ana. Me Allah ya ce?
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Na'am, a waccan aya malamai suka ce ashe da suka ce in ya je ya nemi abinci mai daɗi, ce ashe kenan abinci koyaushe idan ka bai rufewa ka ci kowane iri. Sai da aka ja mai kunne cewa ka nemi abinci mai daɗi, daɗi kala biyu ce. Daɗi na farko shine na halal. Daɗi na biyu abinci mai daɗi da za ka ji daɗinsa a baki ya gina maka jiki. To shari'a duk ta yarda ka neme su. Kada ka je ka nemi abinci na haramun dan kana da buƙatar abinci, in an magana ka ce kai abinci kake nema. Yau muna da wannan tashin hankalin da yawa, akwai sana'o'in da suke ba na halal ba ne, haramun ne, amma masu yin su sai su fake in an magana su ce ai abinci suke nema. To ba daidai ba ne. Duk sana'ar da za ka yi ta neman abinci, ka yi sana'a da ta halatta, Wacce gobe kiyama wajen hisabi za ka bayani. Sannan kuma ka nemi abinci na halal mai daɗi wanda zai gina maka jiki. Wannan abin nema ne, malamai suka ƙara bayani a waccan ayar. Ci gaba da kisa, Allah ya ce wa kadhalika asarna alaihim. Hakanan muka nuna mako muka tsinkayar ma mutane su, saboda me? Liya'lamu anna wa'adallahi haqqun, domin su san lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma lalle tashin kiyama babu kokwanto cikin sa. Idh yatanaza'una bainahum amrahum, kuma ka ambata lokacin da suke jayayya a tsakaninsu game da al'amarinsu. Faƙalu, suka ce, faƙalu bunu alaihim bunyana, suka ce ku gina wani gini akan wannan wato ƙofar shi wannan kogon nasu. Haka wasu suka ce. Rabbuhum a'lamu bihim, ubangijinsu shine mafi sanin halin da suke ciki. Wannan bayi da suka shiga shiru ba wanda ya fito, to ubangijinsu shine mafi sanin halin da suke ciki. Qala alladhi ghalabu ala amrihim, wanda wato qala alladhina ghalabu ala amrihim, waɗanda wato al'amarin su ya rinjaya a kansu, masu faɗa a ji gari, wato masu faɗa a ji na garin, sai suka ce da nattakhidanna alaihim masjida, lallai sai mun gina masallaci a kan wannan kabari nasu ko a wannan inda kogo yake. To wannan aya ci gaba ne, mai da Ibn Kasir ya ce wa kadhalika, hakanan a asarna alaihim, ai wato atla'ana alaihim nas, muka nuna ma mutane, ba mutane ne suke suna son suna tsoron ka a gane su ko? To yaya za a yi kenan? Kuma ya aka yi mutane suka sani? Yadda aka yi mutane suka sani, wancan bawan Allah da aka aike shi da kuɗi waraƙin ko? Wannan wato azurfa ce ta zamaninsu, sadda suka shiga kogo, malamai suka ce sun shiga suna sadaka suna har suka shiga. To sauran abin da ya rage da suka farka tsawon shekara 309 shine suka ce to wannan kuɗi na mu ɗauki ka shiga gari ka so mana abinci, amma kai a hankali karfa a gane ka, kar a ga kaza kaza. To yana shiga gari, tun a ƙofar garin ya fara ganin bambanci. Me bambanci? Gine-gine wanda ya suka sani ba su bane. Yanzu kamar kana nan ka shekara 100 a dawo da kai, ya kake gani? Ina jin ba za ka gane inda ƙofofin Kano suke ba, ba za ka san ina ne, duk ba za ka sani ba. To tun daga garin da ya shigo ya ga gaba ɗaya ababen mamaki, ya rikice, ya ɗumauce, ya ga wannan gari shi ba haka ya san shi ba. Ba yana tafiya yana tafiya ya je ya sami kanti, da ya je ya miƙa wannan azurfa kuɗi kenan dan a bashi gurasa wurin mai sai da gurasa. Saboda haka da ya karɓa ya ga kuɗi, shi ma mamaki ya cika shi. Daga nan sai zargi ya taso, kai ina ka sami wannan kuɗin? Yana zaton ko wata taska ce ya je Allah ya azurta shi da ita. Ka san da ana samun taska ko? Ajiyar magabata can sun haƙa sun rufe sun birne, kai kuma sai ka zo ka tono, Allah ya haɗa ka da arzikin dare ɗaya. To sai suka yi zaton ko wannan ya samu ne, wannan kuɗi ba su ake amfani da su ba. Kamar yanzu ina jin naira 20 da take da hoton Murtala tana nan ne ko an kashe ta? Ko kaga da ba ita ce kuɗi babban kuɗi ba. In ka ɗauki su ahu, su sisi, su silai, su dala, yanzu yara duk ba su san su ba. To sai ka zo da dala za ka ciniki, ka zo da sisi, ka zo da ahu, wa zai kalle ka? Mai kanti. To shine mai kanti sai ya kama shi ya ce kai, sai aka tafi wurin makwabcin mai kanti, zo ka ga wasu kuɗi ga su, wannan kuɗi ya zo wai zai ciniki da su. Daga nan aka kama shi suka ce to wannan yanzu ba za a bar shi ba, sai an kai shi wurin magabata masu gari. To aka tafi wurin mai gari, tsammanin da ake shi mai garin ma na wannan lokaci musulmi ne, da ƙayanu su tuni ya tafi. Kuna ganewa? To daga nan sai mai gari ya ce to a haɗo shi Da jama'a a zo ya nuna daga ina yake, ina ‘yan uwansu suke. To shine aka taso shi aka taho, da aka kusa kogon ya ce to ku dakata, ku tsaya nan, ne in shiga in je in faɗa ma abokan zamana cewa ga kudan kasu firgita. To shi kenan kaga dai an zo har bakin kogo ko? Shine nan bayanin nan. Kaga mutane yanzu sun san inda suke. Da suka zo shi ya tsaye da su ya shiga kogo, da ya shiga shi kenan shiru shiru, bai fito ba, ba labari. Aka ce daga nan Allah ya karɓi rawukansu gaba ɗaya, waɗannan Ashabul Kahfi. Kaga Allah ya tsamar da su daga bautar waninsa, sannan ya tsallaka da su sun mutu da imaninsu. To daga nan shine nan yanzu inda muka karanta, wa kadhalika asarna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun. Haka nan muka nuna ma mutane su inda suke, dan su mutanen su san anna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Su ma wancan ɗin Ashabul Kahfi su ma su san alƙawarin Allah gaskiya ne na tseratar da wanda zai dogara da shi. Su kuma mutane su san alƙawarin Allah na kariya da ya ba su tsawon shekarun nan suke ta baccin su lafiya lau, ba wanda ya iya gane kogon inda yake, ba wanda ya je. Wannan alƙawari ne na Allah na gaskiya, har yau kuma yana nan. Wanda duk ya tsaya ga Allah, to Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Muna ganewa. Sannan bayan nan wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma mutane an ce a zamanin suna inkarin tashin kiyama, ko kuma in an tashin wasu na cewa ruhi ne kaɗai zai tashi babu gangar jiki. Ruhi shine ruhi kawai ba gangar jiki. Shine wannan aka sa suka yi bacci shekara 309, aka tashe su kuma da gangar jikinsu kuma kalau. Kaga maganar musu da inkari ta kau. Allah ya ce da wannan dan ya tabbatar da wannan abubuwa. Idh yatanaza'una bainahum amrahum, lokacin da su mutanen garin da suka gane kogon suke ta ja in ja akan al'amarinsu, faqalu bunu alaihim bunyana. Wasu daga cikin mutanen garin suka ce to yanzu mai gini, mu gina katanga a daidai kogon mu rufe yadda ba abin da zai cutar da su. Malamai suka ce waɗannan ana tsammanin su ne masu addini, su abin da kawai suka ce kina a gina katanga a rufe bakin kogon, wannan shi kenan kawai. Allah kuma shi ya san al'amarinsu, shi ne rabbuhum alamu bihim, Allah ne mafi sanin al'amarinsu, ya suka yi, ya za su yi, Allah ne masani. To wannan masu ilimi kenan, masu addini ra'ayinsu kenan. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, waɗannan da al'amari yake hannunsu masu faɗa a ji kenan. Su kam sai suka ce lanattakhidhanna alaihim masjida, abinda za a yi ai mu gina masallaci kawai a kansu. To kaga wannan magana kuma ta ɓaci. Wurin kabari in ka ɗauka sun mutu, a zo a gina masallaci a wurin. Mu a addinin mu an hana yin sallah akan me? Akan kabari. An hana gini akan kabari, an hana zama kan kabari. To kaga su kuma suka buƙaci cewa ai a zo a gina masallaci a kansu. Waɗannan su ne masu faɗa a ji a garin. A Ibn Kasir a nan ya kawo mana hadisi wanda ke nuna cewa wato la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid. Allah ya la'anci Yahudu da Nasara da suka riƙe kaburburan annabawansu da salihansu wuraren sujuda, wato wuraren bauta kenan. Yuhadhdhiru ma fa'alu, annabi yana tsoratarwa ne game da abin da suka aikata. Wannan hadisi an ce hadisin Aisha ne take ba da labari, annabi yana cikin kwanciya ta jinya ta ajali, za a kawo mayafi a lulluɓe shi, can zafin zazzaɓi na ajali ya dame shi sai ya yayi, ya yayi sai ya ce la'anatullahi alal yahudu wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, fala tattakhidhu qabri masjidan. Yace Allah ya tsine mai yahudu da nasara sun riƙi wuraren Wato annabawan su wurin sujuda. Kada ku riƙi masu shari'a su can ta ba su haka, to mu ta mu ta rushe. Malamai ma suka ce a'a, wanda suka sa a wannan ana tsammanin kafirai ne na wannan zamanin nasu, tunda ai ga wasu jama'a sun ce a'a, kawai a je a katanga a toshe a ƙyale su. Kuna fahimta da kyau. Wannan dai abin da duk yake nuna mana cewa wannan saɓanin wanda suka ce ɗin can, wato tashin ƙiyama za a yi shi da ruhi kaɗai ba gangar jiki, to abin da ya faru ga su waɗannan Ashabul Kahfi ya rushe wannan ra'ayi. Hakanan dangane da ainihin jayayya da aka samu ɓangarori biyu suna yi. Wannan ɓangare wanda suka ce ai gini kaɗai yana nuna mana musulmi ne na cikin wannan al'umma, wanda ko suka ce a gina masallaci a kai, ana ganin wannan su kuma ko dai kafirai ne na mutanen ko kuma wanda suke fanɗare, kamar yadda yau cikin wannan al'ummar akwai wanda suke yin masallaci a makabarta, akwai wanda suke riƙa kaburbura wuraren bauta. To kaga annabi kuma ya yi gargaɗi ya hana wannan. Saboda haka lallai sai mu yi ƙoƙari mu nisanci waɗannan abubuwa ɗin, kamar yadda ya zo a cikin hadisin wato ainihin Abi Marsad ya ce na ji manzo sallam yana cewa ainihin wato kar ku fuskanci kabari da sallah, kar kuma ku zauna kan kabari. Ba a fuskantar kabari. Ko masu zuwa ziyara da yawa suna kuskure. Aje ziyarar kabarin mahaifinka, wani naka yana nan kamar yadda nake nan, sai in sa shi gaba in ta yin addu'a. Kuskure ne. Yadda zan mashi addu'a, alƙibla zan kalla in yi addu'a, ba shi zan kalla ba. Ko ƙagawa da ake sa ta gaba a yi mata addu'a, ai ina ake kallo? Alƙibla ake kallo. To da haka alƙibla za ka kalla in ka je makabarta, za ka yi mana makabartar addu'a, ba kabarin za ka sa gaba ba, balle wanda kuma za su je su yi ta magiya. Wannan kuskure ne. Ci gaba da wannan kissa, ‘yan uwa, shine Allah ya ce sai ƙuluna.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce sai ya ƙuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Da sannu za su ce su wannan da suka shiga cikin kabari su uku ne, karansu ne na huɗu. Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wasu kuma daga ciki za su ce su biyar ne, karansu ne na shida. Rajaman bil ghaibi, wannan duka magana ce ta lalube, wato ainihin a duhu, babu tabbas kenan. Wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Wasu kuma za su ce su bakwai ne, karansu ne na takwas. Kul, ka ce rabbi a'lamu bi iddatihim, ka ce Ubangiji na shine masanin iddatihim, wato yawan adadinsu, ma ya alamuhum illa qalil, su mutane cikinsu ba wanda ya san yawan adadinsu sai ‘yan kaɗan. Fala tumari fihim illa mira'an zahira. Ai shi manzo sallallahu aka ce kar ka yi jayayya dangane da al'amarin su Ashabul Kahfi, ya nawa ne adadin su, to kar ka yi jayayya da wani dangane da al'amarin su illa mira'an zahira, sai musu da jayayya na ƙarara wanda yake ɗauke da dalili. Wasannan wato wala tastafti fihim minhum abada, kuma kar ka nemi fatawan haka ahadan, kada ka nemi fatawar wani daga cikinsu. Ma'ana yanzu can baya mun karanta ko cewa ainihin ko Ƙuraishawa dai suka yi ma annabi kai tsaye tambaya, Ko Yahudawa suka yi mashi suwaye ne Ashabul Kahfi, kuma su ma gashi in ce su kaza ne su kaza. To yanzu annabi an sauka mai da ayoyi kan kissar cikakkata. Saboda haka to yanzu kuma ba wani da zai zo kuma tattauna wannan maganar da shi. Abin da aka sauka ma na Qur'ani ya ishe ka, kakkai musu da kowa akan kissar Ashabul Kahfi, domin abin da muka gaya maka na nassi na Qur'ani shine gaskiya. Shine Allah ya ce sai quluna salasatun rabi'uhum kalbuhum. Da sannu su mutane za su ta tattaunawa game da su, su ce su uku ne, karansu ne na huɗu. Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Wasu kuma su ce a'a, su biyar ne, karansu ne na shida. Sai Allah ya ce rajaman bil ghaibi. Wannan wato magana ce da take lalube cikin duhu. Malamai masu tafsiri, Ibn Kasir ya ce kenan kauli uku ne dangane da adadin Ashabul Kahfi, amma kauli biyu da nassi na Alqur'ani yana nuna an jingine su. Saboda da aka faɗe su sai Allah ya ce rajaman bil gaibi. Wannan duka lalibe ne cikin duhu, ba tabbas. Da aya ko sai Allah ya ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Wasu kuma suna cewa su bakwai ne, karansu ne na takwas. To kaga nan da aka faɗi ba a ce rajaman bil gaibi ba, sai aka yi shiru. Shine Ibn Kasir yake cewa a nan kenan an rinjaye da ƙauli na uku, shine ke nuna su bakwai ne, karansu kuma na takwas. Amma duk da haka sai aka ce qul rabbi a'lamu bi iddati, ka ce Ubangiji na shine mafi sanin adadin su. Saboda magana ce ta me? Ta gaibi. Sun shiga kogo, sanda suka shiga ba wanda ya ga adadin su. Sanda ɗaya fito ya koma ba wanda ya shiga cikin, daga nan shi kenan Allah ya karɓi rawukansu. Kaga magana ta zama me? Gaibi, sai abin da Allah ya faɗi. To gashi mun ji da Allah ya ce akwai masu cewa su bakwai ne, karansu ne na takwas, ba a ce a'a ba. Wannan yana nuna haka ne, kuna ganewa. Amma sai Allah ya ce ko rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Babu wanda ya san yawan su da adadin su, wato sai Allah, sai me? Sannan kuma sai ma ya'lamuhum illa qalil, sai kaɗan daga cikin mutane. Abdullahi dan Abbas yake cewa ana min alqalili, ni na cikin yan kaɗan ɗin. Abdullahi dan Abbas, kun san Allah ya ba shi sanin fassara Qur'ani, turjumanul Qur'an kenan. Yace kanu sab'atun, ai su bakwai ne. Fa hadhihi asanidun sahiha ila Ibn Abbas annahum kanu sab'atun. Ibn Kasir ya ce asanid na wannan asar ingantattu ne zuwa ga Abdullahi dan Abbas, wa huwa muwafiqun lima qaddamnahu. Wannan wato ruwayar ta dace da abin da muka gabatar. Ibn Kasir ya gabatar da cewa kaule uku ɗaya ne rajihi, yawan su su bakwai ne, karansu ne na takwas. Kun gane da kyau. Sannan aka jama annabi kunne kare ya jayayya da kowa kuma akan wannan kisa. To wani wanda zai zo su tattauna, to ba kar ya sauka daga wannan abin da aka faɗi din. Kuma kada ya nemi fatawa wurin kowa game da al'amarin Ashabul Kahfi, wanda kun san har yanzu akwai wasu zaka ga suna ɗaukar kissar da labarin su su je su ta abubuwa na camfe-camfe da tsafe-tsafe da abubuwa wanda sun saba ma shari'a. Wannan kuma bai dace ba. Kissa Ashabul Kahfi kenan, kuma mun je gaba ɗaya abu biyu ta kunsa. Allah ya yi sa dan wannan abu da ya faru don a nuna tashin kyama gaskiya ce. Mun gane da kyau. Sannan Allah ya nuna ikon shi, sa'annan kuma musan alkawarin Allah gaskiya ne na wanda zai taimaka zai taimake shi. Yi alkawari zai taimaki wanda suka zama tare da shi, kuma ya taimake su har ajalinsu, ba abin da ya same su. Wannan shi ke kunshe cikinta. Amma ka je ka wata fahimta daban da wani sirkulle da kissar a ɗauka a ta yi, musamman can ‘yan uwanmu gardawa, wannan a tuba a daina, ba daidai ba ne. Me Allah ya ce?
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن أقرب من هذا رشدا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Kada ka ce ma wani abu da za ka aikata, lallai ni zan aikata kaza gobe, kawai ka faɗi haka, to kar ka yi wannan. Illa an yasha Allah, ka ce sai dai in Allah ya so, wato zan yi kaza gobe insha Allah. Amma kawai ka ce zan yi kaza gobe, to kar ka yi wannan, sai ka gwama wannan magana taka da cewa illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idza nasita, ka ambaci Ubangijinka idan ka manta. Wa qul asa an yahdini rabbi ya qaraba min hadha rashada. Har wa yau ka ce wato asa na fata an yahdini rabbi, Ubangiji na ya shirye da ni, ya qaraba min hadha rashada, wato zuwa ga abin da yake mafi kusa ga shiriya da daidai. Wannan ayar ba bancan magana ta Ashabul Kahfi ba ita bace, wata magana ce daban wannan. Kuna ganewa? Ibn Kasir ya ce hadha irshadun min Allah ta'ala li rasulillah ila al-adabi fi ma idha azama ala shay'in liyaf'alahu fil mustaqbal an yarudda dhalika ila mashi'ati Allah azza wa jal. Ce wannan wani ladabi ne Allah yake shiryar da manzansa, kuma shiryar manzo shiriya ce gare mu gaba ɗaya. Wani ladabi ne na zance ake nuna ma manzo shi idan ya himmantu zai aikata wani aiki a nan gaba, to lallai ya ƙoƙari ya sa ya mai da wannan al'amarin yi wasu zuwa ga mashi'a ta Allah. Wato sai Allah ya so, sai Allah ya ga dama, sannan abin zai yiwu. Domin Allah shine allamul ghuyub alladhi ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Kullum kai zaka ce gobe za ni Kaduna, ko gobe zan tafi Lagos, kawai kai shiru. Amma kai baka san gaibi ba, kila gobe wani abu zai gitta wanda ba yadda za a yi kaje Kaduna, amma shi Allah ya sani. Ko a'a zan tafi umra gobe, kawai kai shiru, ta wani abu zai gitta umrarka ba za ta tafi ba gobe. To sai ka ce zan tafi umra gobe insha Allahu, za ni Kaduna gobe insha Allah, shekaran nan zan yi aure insha Allah. Eh, matasa ko? Sai ka ce insha Allah, duk abin da za a riƙa cewa in Allah ya so. To wannan shine ladabin da aka koya ma manzo. Shi yasa sai Ibn Kasir ya kawo mana ingantaccen hadisi wanda mun karanta shi a baya, ko hadisi Abu Huraira, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Sulaiman ɗan Dawuda alaihi salam ya ce sai ya kewaye matansa guda 100 a dare ɗaya, ya kwanta da su da nufin duk su sami ciki su haifi ‘ya'ya 100, su je su yaƙi kafirai kenan, su yaƙi fi sabilillah. Sojoji gwaraza yake so, dare ɗaya zai kwanta da matansa, haka yake so yi. A lokacin bai ce insha Allahu ba, mala'ika ya ce masa ai da ka ce kuwa ƙala lahul malaku qul insha Allah. Mala'ika ya ce da shi ka ce insha Allah. Wato ainihin falam ya ƙul, bai faɗa ba, ko dai mantuwa ko shagala ko bai faɗa ba, ya tafi je kewaye matansa ya kwanta da su dukkan su, amma ba su sami ciki ba. Sai ɗaya ce ta sami ciki, ita ma da ta tashi ta yi ɓari, ba ta haifi ɗa lafiyayye ba. To kaga wannan ne annabi ya ba da labari yake cewa faƙala rasulullah wallazi nafsi biyadi law qala insha Allahu lam yahnus. Ce na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, in ji manzo, ya ce da Annabi Suleiman ya ce insha Allahu, to da ba zai wato ba zai rantsuwa ta kafara ba, ba zai yi kafara ba kenan, ko kuma da rantsuwarsa da ba taurare ba har kafara ta hau kan shi. Wa kana dari darakan li hajatihi, kuma da ya cimma bukatarsa, ya ce zan kewaye mata na dare ɗaya in kwanta da su su sami ciki insha Allahu, su haifi ‘ya'ya duk su zama sojoji su yaƙi zuwa insha Allahu. To da ya haka da matan nan sun sami ciki, sannan kuma da bai warware rantsuwarsa ba. Wannan Wasu sun ce yana daga cikin abin da ya gabata farkon sura, ai mun karanta wannan ko? A wani daban wanda ke nuna wannan. Saboda haka yana nuna kenan duk sadda za ka yi abu, ɗan uwa, ka ce insha Allahu. To idan ka ce insha Allahu, zai kawan maka da in abin bai yi ba, ba magana kafara. Shi kenan ka huta, ka ce insha Allahu. To inda malamai suke ɗan saɓani da aka ce idan ka manta ka faɗi, wato ka faɗa. Yanzu ne ka ce gobe za ni Kaduna, to sai ka manta ka ce insha Allahu. Yadda muka tashi ka je gida sai ka tuna, to a nan ka ce insha Allahu ko shi kenan ta riga ta wuce? Malamai suka ce, wasu suka ce za ka ce duk sadda ka tuna za ka ce insha Allahu, shi kenan. Wasu ka ce eh, za ka faɗi, amma in dai ba ka gwama ta ba sadda kake magana ka waccan ta wuce, ka ce insha Allahu ne a matsayin ibada, amma wai ta hana ka yin rantsuwa kafara ba za ta hana ka ba. Kuna ganewa? To shine suka gwama ayar da take gaba da aka ce, ko kuma nan gaba, wadhkur rabbaka idza nasita, ka ambaci Ubangijinka idan ka manta. In ka manta da insha Allahu, wasu ka ce haka ake nufi. Wasu ka ce ka ambaci Ubangijinka idan ka manta, ko ma menene, kai ƙoƙari sada duk ka manta to ka zo ka tuna Ubangiji. Ba so ake kai ta tuna Ubangiji ba, ko kana tasbihi ko kana tahmidi ko kana tuna girman sa kwakwalwarka, to sada ka manta ka ambaci Allah. Shine malamai suka ce kenan ambatan Allah yana taimakon magance mantuwa. Ko in kai manta, maza tuna Allah, tuna Allah ɗin sai ya sa sai kuma ka tuna abin da ka manta. Ko haka ake kawo kisoshi da yawa irin wannan na in kana so ka tuna abu, je ka yi sallah. Kana so ka tuna abu, ɗauki istighfari da su hailala kai ta yi ta su la haula, sai ka ga abin ya faɗo maka. To wannan a nan dai abin da aka ce kenan. Saɓani da na gaya maku, wanda suka ce idan he daga baya ka tuna to ba za ta magance maka kafara ba sai ka yi. Wasu ka ce a ko daga baya ne ka ce insha Allahu shikenan babu. To amma idan baka ce ba abin kuma bai yiwu ba, to fa kaga wannan sai ka yi kafara kenan. Wannan bittifaqin min ulama. Da aka ce wadhkur rabbaka idza nasita, wasu ka ce idza ghadabta ne ake nufi. Idan kai fushi to maza tuna Allah, ka koma ga Allah, sai ka ga tunda shi fushi daga shaiɗan ne, sai fushin ya kwaranye, sai ka dawo ka saitu. Su da duk kai fushi to tuna Allah. Eh, wannan abin da wasu malaman suka fassara shi kenan. Saboda haka kullum mai ƙoƙari mu riƙa tuna Allah. In mun manta to sai mu ƙoƙari mu tuna. Sannan da ya ce qul wa qul asa an yahdini rabbi li aqraba min hadha rashada. Sannan ka ce asa, ina fata kenan, an yahdini rabbi, Ubangiji na ya shirye da ni, li aqraba min hadha rashada, zuwa ga abin da yafi wannan na gaskiya, wato na shiriya na daidai, abin da yake mafi kusa da shiriya. Duk sadda zan bi abu to ya zama aqrabu, wato ilal hidaya kenan, ina kusa da abin da yake shine shiriya. Ayar ƙarshe za ta shiga ko ta kisar.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Na'am.
قل الله أعلم بما لبثوا. له غيب السماوات والأرض. أبصر به وأسمع. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Na'am, Allah madaukake cewa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Ci gaba da ƙarashin kisar Ashabul Kahfi kenan ko? Suka zauna a cikin wannan kogo nasu 300, shekara 300, wato sinina kenan, 300 sinina, shekaru 300, wazdadu tis'a, kuma suka ƙara tara akan 300. Walillahu alamu bima labithu, ka ce Allah shine masani mafi sanin abin tsawon Shekarun da suka yi a wannan kogo. Lahu ghaibu samawati wal ard, domin shine yake da gaibin sammai da gaibi na ƙasai. Duk wani abu koyayye a sammai da a ƙasa, to Allah ne masaninsa. Shi ya keɓance kanshi da wannan sanin. Absir bihi, kai mamakin wato ganinsa, sannan wa asmi, kai mamakin jinsa. Malahum min dunihi min waliyin, malahum min dunihi min waliyin, ba su da wani majibinci min dunihi in ba shi Allah ba. Wala yushriku fi hukmihi ahada, sannan kuma wala yushriku fi hukmihi ahada, ba a shirkanta shi da wani a cikin hukuncinsa. Abin da ya hukunta shine daidai, ba a kawo wani hukunci na daban ba na Allah ba. A nan wurin tun da muka taho kisa ake muna mu dai muna ta faɗin shekarun ko, amma a nassi dai yanzu muka ji, sai da aka zo ƙarshen kisa sannan aka faɗi yawan shekarunsu. Shi ma da aka faɗin kuma aka mai da al'amarin ga Allah. Aka ce wa labisu fi kafihim salasa mi'atin sinin, sun zauna a cikin kogon shekara nawa? 300. Wannan a lissafin shamsiya kenan. Muna lissafi da akwai lissafin shamsiya, akwai kamariya. Shamsiya shine lissafin hudowar rana. Kuna ganewa? Hudowar rana, to za ka yi lissafi da ta shekara 300. Idan kamariya shi kuma kamawa wata, watan kaza, watan kaza, to shi kuma ƙarin shekaru 9 za su ƙaru. Don kowace shekara 100 shekara 3 ce take ƙaruwa a bambancin lissafi. Ba ku fahimce ni ba ko? Kai yanzu misali idan ka taho kana lissafin shekarunka inda na wata ne da muke lissafi wannan da ya kama yanzu Ramadan, idan ka kai shekara 100 to sai mu ce shekarunka 103. Idan kuma da lissafi ne na shamsiya, su Januwari, su waye su waye waɗannan, to mu ce shekarunka 100 daidai. Kun fahimta? To shine a nan Allah ya ba mu labari sun shekara 300 cikin kogo, amma wasdadu tis'a, aka ƙara 9 a kai a wancan lissafi na kamariya kinan. Qulillahu a'lamu bima labithu, amma ka sani Allah shine masanin abin da suka zauna a wannan kogo tsawon lokacin da suka yi. Lahu ghaibu samawati wal ard, Allah shi ke ne masanin gaibi na sammai da ƙasa. Duk wani abin da ke cikin sammai da ƙasa Allah ya san shi, yana ganin sa. Eh, wanda duk kaji ya ce ya san gaibi ƙarya yake, sai dai wanda Allah ya sanar da shi. Wasu an ce musu annabi bai san gaibi ba sai hankalinsu ya tashi, su kasa fahimta, su ce ai gashi kaza gashi kaza. Duk abin da zaka faɗi annabi ya sani, bai san shi ba sai da Allah ya sanar da shi. Kafin ya san shi ya sanar da shi, ya san abin? Ka ɗauki lisami ɗaya sada aka yi matar shi ƙazafi, Ummuna Aisha, a kwana 40 ba wahayi. Ya san ƙazafi aka yi mata tabbas, ba sai da aka sauka da wahayi ba. Ashe da ya san gaibi tuni hankalin shi ba da bai tashi ba. Ya kamata mu gane annabi in an ya faɗi wani abu na gaibi to abin da Allah ne ya sanar da shi. Mun gane da kyau, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Allah ya ce absir bihi, ka yi mamakin ganinsa shi Allah yana ganin kowa da komai ko ina, shine absir. Da wato wannan abin ne na mamaki. Absir bihi, ka yi mamakin ganin Allah. Ka yanzu ka ganin ka iya nan masallacin nan, iya inda ka leƙa, ba ka ganin abin da ake a gidan ka ɗan uwa, ko unguwarku, ko can garin, ko waye shi ko Allah duk. Wa asme, ka yi mamakin jin Allah. Allah yana jin kowa da abin da yake faɗi, da abin da yake faɗi, da ma'ana duk Allah yana ji. Na sha gaya mana wannan, sai ka je kana ɗawafi ka ji mutane yan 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 yan, duk addu'o'i suke, kowa da yaran garinsu, ɗan China da na yaransu, Bayarabe da na yasu, Bafilatani, Bahaushe, kowa da nashi, kuma duk Allah yana ji. Shine absir bihi wasmi, ma lahum min dunihi min waliyin, ba su da wani majibinci in ba Allah ba. Shi yasa Allah kaɗai zaka bi ka tsira ɗan uwa. Duk wani wanda zaka riƙa ba Allah ba an taɓi. Wala yushriku fi hukmihi ahada, ba a tara wani da Allah dangane da hukuncinsa. Hukuncin Allah shi kaɗai ne na abin da ya shafi shari'o'insa da hukunce-hukuncensa da abubuwa da yake yi na makadir nashi na kauniya da shari'iyya, dukka na Allah ne.
Kuma haka ya kamata kai ka yadda ba a yi ma Allah tarayya a hukuncinsa. Yasa yanzu muke cikin tashin hankali, ga hukunce-hukuncen Allah an jingine su, an ɗauki hukunce-hukunce na ɗan adam an ce su ma hukunce-hukunce ne. An haɗa su da na Allah, wani wurin su ne ma an aje na Allah ɗin. Yasa rayuwa sai ta ƙi kyau, ta ƙi daidai, saboda duk da aka ƙi bin hanya Allah ba za a ga da kyau ba. Kuma sai Allah ya bar ku, ku manta da kanku, ku manta da maslahar kanku. Halin da muke ciki kenan. Allah ba a masa tarayya cikin hukuncinsa. Ga yadda ya ce a yi to a yi kawai, amma kar a je a kawo ta dabara da wani hukunci da wani sakin layi. Allah ka sa mu gane. Ina ga nuna man lokaci, a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure Allah ya gafarta man. Allah ya ba mu wato Qur'ani, ya ba mu fahimtar shi, ya ba mu ikon aiki da shi, ya sa ya cece mu. Allah Ubangiji, wannan wata da muke ci, alkhairan cikinsa duka Allah ka haɗa mu da su, rahama da jin kai da ‘yantawa da duk abin da Allah kake na rahama, Allah ka saka mu ciki. Bayan Allah da suke taimaka ma wannan addini da dukiyarsu ko da iliminsu ko da lafiyarsu da duk ko da mulki, Allah ka taimake su. Wanda suke ma wannan addini zagon ƙasa a gida ko a waje, ko da kujerarsu ta aiki ko ta ɗamara ko ma ta mecece, in masu shirya ne Allah ka cire su, in ba masu shirya ba ne Allah ka mana maganin su. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.